So assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ok, kamar yadda na faɗa, zan yi bayani akan Base app na kamfanin Base kenan, wanda suka raba 'yan canjin nan. So mutane da yawa suna so su yi participating. To abin da nake so ku sani shine wannan reward ɗin da suka raba jiya ba wai shine yake nufin duka duka an kammala kenan ba. Dan ma shine mafarko, ko in ce mafari. Dalili shine har yanzu ba su yi listing token nasu ba, sai mun shiga 2026 ɗin nan shine za su yi listing ɗin token ɗinsu. So wannan kawai share fage ne. So don haka, duk da cewa na ɗan yi bayani a Facebook, ga bayanin da na yi. Za ka fara sauke application ɗin ta nan, sannan sai ka shiga wannan link ɗin, zai kai ka cikin application ɗin, sai ka yi register. So don haka zan sa mana link da in ka taɓa zai kawo ka nan wajen. So abu na gaba kuma shine sai mu je mu kunna VPN ɗinmu. Kafin ka shiga cikin application kuma kafin ka shiga link na biyu, ka zo ka sauke wannan Proton VPN, yana da daɗin aiki. Sai ka shiga kamar haka, Proton VPN, sai ka danna connect. So automatically yake connecting na server, ba sai ka je kana searching ba. So bayan ya gama connecting kamar haka, sai mu fito daga can, sai mu zo mu searching application ɗinmu na Base kenan. So ga application ɗinmu na Base, kun gan shi nan. So sai mu shiga kamar haka. Ok, ka tabbata ka kunna Proton VPN ɗinka ko kuma dukkan wani kalar VPN da kake aiki da shi, ba lallai dole sai wannan ba. Kun gane? So bayan ka yi connecting, sai ka zo ka shiga, shine zai buɗe ma lafiya lafiya. A wajen yin rajista kuma za ka iya shiga da email ɗinka, za ka iya shiga da Pakistan account ne ko menene ake ce masa. So duka za ka iya aiki da shi. So wannan duka kun gani posting ɗin mutane ne ake iya trading nasu. Kun ga yanzu wannan ya samu volume na 3.9 million. Kun gan shi nan? So duka posting ne na mutane. Yanzu idan muka duba kan profile ɗina, za ku ga duka posting ɗina da ake iya trading nasu. Yanzu kun gan su nan, za ka iya zuwa ka saya, kun gan su? So duk wani posting da kai mai ma'ana, za ka iya ganin notification cewa wani ya sayi wannan posting ɗin naka na wani adadi kaza. So amma da farko ka tabbata ka verify na account ɗinka. So mutane da dama suna rikicewa wajen samun wajen da ake verify ɗin. Ga wata alama ta searching a nan. Sai mu zo mu shige ta kamar haka. So muna shiga ta kamar haka. Abu na farko da za ka yi shine za ka zo ka shiga nan wajen verify ɗin nan. So ga verify mun shiga. Bara ya searching. Ga abubuwan da ake buƙata ka tabbatar ka yi verify ɗinsu idan muka shigo nan wajen. So ga su nan kamar haka zai buɗe mana. So kun ga nan wannan sun ce "Get verify earn reward, verification can qualify you for exclusive opportunities." So sai ka zo ka shiga nan wajen haka. Nan kun ga sun ce "Building credibility, each verification help your portfolio." Ga su nan dai ko menene ɗinsu ne, sai ka zo ka danna continue. So muna danna continue, zai yi searching kamar haka da kuke gani. Sai ka danna confirm. So idan wayarka tana da verify abunan fingerprint, so zai requesting fingerprint ɗinka kamar haka. So zai buɗe mana nan wajen. So za ka taɓa nan ka yi verify Twitter ɗinka, ka yi connecting Twitter. Idan wannan bai yi ba, kar ka damu, amma dai ka gwada yi ka tabbatar ya yi. Shi kuma yadda ake yin sa shine za ka je cikin Chrome browser ɗinka ka yi searching Coinbase sign up. Sai ka je ka creating account a can. Daga nan sai ka zo ka fara verify ɗinka ta nan ɗin. Sai ka yi verify TikTok, Instagram, shikenan ka zama verify. Da yawan ku abin da ya sa ba su samu ba shine ba su yi wannan verify ɗin ba. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu kuma shine ba su zo sun shiga wallet ɗinsu sun turo ko da dala 1 ne sun yi trading nata ba. Yadda za ka yi trading shine za ka zo ka taɓa nan wajen alama ta inda za ka turo kuɗi kai a ciki. Wannan QR code ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa, sai kuma ka zo ka danna nan wajen receipt ɗin nan. So bayan mun taɓa wajen receipt, sai ka zo ka taɓa nan wajen, sai ka copy address ɗinka kamar haka. To sai ka je cikin wallet ɗinka, ka je ka turo USDC akan network ɗin Base kenan. So kai tsaye za ka ga 'yan canjin sun shigo sun zauna a nan. So sai ka je ka ta swapping ɗinsu. Nan za ka shiga wajen trade ɗin nan. In ka shiga wajen trade, sai ka yi ta swapping daga wani token zuwa wani token, daga Base zuwa ETH, daga ETH zuwa wani token daban. So wannan shine hanyoyi guda biyu Verify trade su ne za su sa ka tsallake. Abu na uku kuma shine ka dinga yin posting. Idan mun shiga 2026, za su fito da criteria na yadda za ka yi samu airdrop ɗinsu. So a yi ƙoƙari a yi wannan, insha Allah za su ba da 'yan canji yadda ya kamata. Inda ake yin posting kuma, za ka iya yin posting da photo, za ka iya yin posting babu photo, iya rubutu ne. Za ka zo ka taɓa wajen plus ɗin nan kamar haka. In ka taɓa wajen plus, zai baka dama da za ka yi rubutu a nan. So a farko za ka iya yiwa idan ka yi rubutu za ka yi posting ya ƙi. To a farko akwai buƙatar sai ka kashe wannan. In ka kai wani level, to za ka dinga yin posting ɗinka ba sai ka kashe nan ɗin ba. So abu na gaba, idan kana so ka yi posting da photo, sai ka taɓa nan. Sai ka ɗauko photo a gallery. In kuma ɗaukan photon za ka yi a time ɗin, ga kyamara nan. So wannan shine da ake participating a Base App. Akwai link a description ko a wajen comment na wannan bidiyon, sai a je a ɗauka a yi rajista. Insha Allah 2026 akwai 'yan canji da za su shigo sosai.